Ɗan majalisar tarayya mai wakiltar ƙaramar hukumar Katsina ya ba da tallafin kayan maulidi ga zawiyoyin da ke cikin garin Katsina. A ranar Laraba 26 ga watan goma na shekarar 2022 aka ƙaddamar da rabon kayan maulidin da ɗan majalisar tarayya Honorable Salisu Iro Isansi ya ba da, wanda Dr. Almaki Hassan Rafin Daɗi ya ƙaddamar a madadin ɗan majalisar a unguwar GRA da ke cikin garin Katsina. Da yake gabatar da jawabinsa jim kaɗan bayan ya ƙaddamar da raba kayan maulidin, wakilin ɗan majalisar Dr. Almaki Rafin Daɗi ya bayyana cewa.
Ita siyasa wani abu ce wanda mutane da yawa ba su fahimce ta ba. Ita siyasa rayuwa ce ta yin wani abu don al'umma, ba wai don riƙe mulki ba ko kuma su gina ta hiddo kuɗin mulki ba. A'a, ana yin siyasa ne don ka wakilci jama'a, ka tabbatar da ayyukan da za ka yi za su gudana ga wa'annan mutane, kuma za su yaba, kuma za su ji daɗi. Wato canjin rayuwa take kawowa, ba wai mukami ba ne kai tun kawo ko kai ne wani ko kai ne wani ko kana yin kaza wani bai iya yi. A'a, shi ɗan siyasa cikin jama'a yake, kuma jama'a kowane fanni nashi ne. A wani abu wanda ya birge ni cikin wannan tahiya, lokacin da muka fara wannan tahiya, mutane da na cewa ai matsalar shi Salisu ya dan Izala ne, saboda haka mu ya za mu yi da shi? To amma yanzu shekara kusan 5 kenan wadda muka yi, wanda muna kamfe muna gani, to za ku ga cewa ko ɗan Izala ne shi, amma izalar shi wata iri ce, izalar ɗan siyasa ce. Saboda shi ɗan siyasa da Musulmi da Kirista da pagan wanda bai da addini da free thinkers waɗanda su ba su tunanin komi duniya, su nature kawai suka yi da shi, duk nashi ne. To kuma tun da ya fara wannan tahiya aka zaɓe shi har ya zo wannan primaries da aka yi na majalisa, bai keta haƙƙin kowa ba bisa ga yadda muka gani. Saboda duk wani ɓangare na jama'a waɗanda muke zuwa ko su gayyace mu ko mu je mu kaddamar da wani abu nasu, suna nan suna bin goyon bayan shi, ba dan aƙidar shi ba kuma ba dan addinin shi ba. Addini yana da muhimmanci gare mu, ba mu cewa ba mun addini, amma addini yana take iri-iri. Kuma shi an ce malamai da yawa na nan daban da Turanci, ban da Larabci sosai, jama'atu rahamatu ko haka addinin Musulunci ya ce, in dai kana da jama'a to kana da rahama Allah. To balle wannan abu da zaka ɗauko na addini ka bunƙasa so ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, wanda kowa ya san tarihin yadda ya gwagwarmaya da mutane wa'anda kafiran da ba na yanzu ba, marasa kunya yayin wiwi. Saboda haka wannan wani abu ne wanda dole mu yi amfani da shi, dole mu ga cewa wannan take da muka ɗauka take ne mai amfani, kuma zai ciyar da ƙaramar hukuma ta Katsina gaba, saboda central constituency namu na federal shine Katsina Local Government duka. Kuma na tabbata bisa ga ayyukan dan majalisa ya yi, kowa ya san cewa kowane ɓangare na Katsina Central ɓangaren shi ne, kuma an taba wajen ayyuka.
Tun da farko da yake gabatar da jawabin maraba, shugaban kwamitin raba kayayyakin maulidin Malam Abdullahi Iyal Gafai ya bayyana cewa wannan shine karo na biyar da ɗan majalisar Honorable Salisu Iro Isansi ya ba da irin waɗannan kayayyaki a daidai irin wannan lokaci na maulidi.
Da farko muna gode ma Allah da ya raya mu, ya nuna mana wannan babban alheri. Kusan muna yin na kaso na biyar kenan in Allah ya nufa in muka yi wannan, wanda dan majalisa Honorable Salisu Iro Isansi yake badawa domin taimakawa wajen murnar haihuwar manzan Allah sallallahu alaihi wasallama. To mun gode ma Allah. Godiya da muke ma Allah ta farko, da Allah mu ya zaɓe mu ya sa mu cikin wannan kwamiti na maulidin manzan Allah sallallahu alaihi wasallama, wanda aiki ne wanda ko da ba kuɗi aka kawo ko kaya aka ce a raba ba, to aka kira ka, to Allah ne ya zaɓe ka. Don shi manzan Allah sallallahu alaihi wasallama, Allah ya zaɓe shi cikin dukkan halittu, ya fi kowa. Saboda haka duk abin da aka jawo ka cikin hidiman manzan Allah har aka ce kana da wani matsayi, ko da mai shara ne, to ka gode ma Allah. Dan shi ya ce almar'u ma'aman ahabba. To muna fatan wannan abu shi wanda ya yi da mu ɗin da muka yi da kuma sauran wa'anda suka ba da gudunmuwa, kuma yin abin ya sa hau wasu sun koya. Tunda ba yanzu aka fara siyasa ba, ba yanzu aka fara abubuwa ba, amma dai abu irin wannan wanda aka fara, mu dai a sanin mu tsakani ga Allah, Shi Alayhi Salisu Honorable shi ne muka san ya fara, ko da ana yi sai dai a yi a ɓoye. To alhamdulillahi, kowace hidima ke gare ka, shi da wannan harkar ba ta kuɗi ba ce, ba wani abu za a samu ba, a'a, gudunmuwa ce. Dama an ce shi maulidin manzo Allah sallallahu alaihi wasallama, duk wanda aka zo mai ka ba da gudunmuwarka ko da ta farin ciki ce.
Ya ƙara da cewa waɗannan kayayyaki za a raba su ga zawuyoyi na cikin garin Katsina, haka zalika ruwa kuma za a raba shi ga masu zagaye da kuma masu kallon zagayen a ranar da za a gudanar da zagayen. Shi ma a nashi jawabin, sakataren kwamitin Malam Lawal Farin ya ce za su tabbatar da an raba waɗannan kayayyaki yadda ya kamata.
Ba magana siyasa ba ce, magana ce ta irin ƙoƙarin da zai shi ma ya nuna murna tai da kuma jin daɗin shi da samuwa fiyayyen halitta. To bana ma gashi Allah cikin nashi iko, Allah ya sake raya mu, ya sake maido mu a irin wannan lokaci, a kuma cikin irin wannan wata wanda yake shine ya zarra wata mafifici a cikin dukkan watannin nan 12 da Allah ya abin nan. A bayan nan, waɗannan kayayyaki kamar yadda aka sani, akwai lemu gashi nan kuna gani, ga wasu nan bayana, ga wasu nan gefe na dan majalisa, akwai ma wasu ma cikin su to ga sana aje. Dan majalisa ya ba da, ya ce ga sanan a raba ma bayan Allah su sha don su yi wannan haihuwar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Bayan nan kuma akwai buhunan filawa ga sanan buhu 16, shi ma insha Allah za a kai ga hannun da ake kaiwa kamar yadda aka saba da izinin lahi. Za a kai kamar yadda ya miƙa ya ba da, insha Allah za a je a kai zaure-zaure na waɗannan bayan Allah wanda suke murna haihuwar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. A bayan nan akwai ruwa jikka 1000 da ɗan majalisa ke badawa. To shi wannan ruwa yana nan aje sai lokacin da za a yi zagaye na ƙarshe ranar Lahadi mai zuwa insha Allahu. Shi kuma za a taimaka ma masu kallo da kuma 'yan islamiyoyi masu kewaye don su rage raɗaɗin ƙishirwa. To alhamdulillahi, da farko dai wannan kwamiti yana godiya ƙwarai da gaske ga irin wannan karamci.
Taron ba da tallafin kayan maulidin ya samu halartar magoya bayan ɗan majalisar, 'yan uwa da abokan arziki, malamai da dai sauransu. Ƙarshen rahoton kenan, Awal Ahmad Shago, Mobile Media Crew.